Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kaddara abin da yake so a cikin lokacin da yake so. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa daga zunubanmu. Muna roƙon Allah tsari daga sharrin da kawunanmu suke aikatawa da kuma daga cikin miyagun ayyukanmu. Babu shakka, wanda Allah subhanahu wa ta'ala wato ya shirya suwa ya aza shi ga hanya ta ƙwarai, ya nuna mai addini na ingantacce shine addini miƙaƙƙe wanda bai da karkaci, wanda bai da wani addini bayan shi. Addinin manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, kuma shine shugaban masu addini da duniya gaba ɗaya, kuma addinin shi shine ingantaccen addini. Wanda ya riko da addini da manzo sallallahu alaihi wasallama da shi ya tsira, wanda kuma ya bar shi ya kauce mishi to ya halaka. Wanda kuma Allah a cikin amincewa sai batar da shi, bai nuna mai hanya ta kirki ba, to ba za ka samu wani masoyin shi ba wanda zai taro shi aza shi ga hanya ta ƙwarai. Ina shaida ba wanda ya cancanci a bauta ma bauta ta haƙiƙani ta gaskiya sai Allah subhanahu shi kaɗai. Na shaida manzo rahama, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ya ku bayin Allah, a takaicen hutubar mu ta yau abin da take tsokaci akan shine rabkana. Rabkana daga addini, rabkana daga abin da Allah ya halice ka don shi, rabkana daga ina ka hito, a ina kake yanzu, kuma ina zaka. Takaice shi wannan hutuba za ta ɗan tsokaci kaɗan daga cikin shi. Ya ku bayin Allah, ina yin wasiya da ni da ku cewa mu ji tsoron Allah subhanahu wataala wanda ya halicce mu duk inda mun ka samu kanmu kuma a duk inda muke. Babu shakka jin tsoron Allah subhanahu wataala a tsakanin shi da bawa ne shine garkuwa wanda zai kare shi daga faɗa wata jahannama. Idan ka zan bawan Allah mai jin tsoron Allah a dukkan al'amuranka na duniya, duk inda ka samu kanka kana cike da jin tsoron Allah. A duk aikin da kake yi kana mai jin tsoron Allah a wannan aikin da kake yi. Kasuwanci kake yi, kana mai jin tsoron Allah akan kasuwancin nan da kake yi, don Allah ya sanya yanda za ka yi kasuwancin, ko ka sani ko baka sani ba. To shari'a ta addini ta karantar da kai, sai inda kai baka nemi ilimi ba, yanda za ka yi wannan kasuwanci, ko wani irin kasuwanci a duniya ko. In ma aikin gona haka, to shari'a dai ta karantar da kai. In kai aikin ofis kake hako, shari'a ta karantar da kai yanda za ka jin tsoron Allah a wannan ofis naka, a abin da ya zaunar da kai don shi. To ka ji tsoron Allah da ya halicce ka. Na daga cikin kyautatawa na ka ji tsoron Allah a lokacin da kake bauta mishi. Kar ka ɗauki cewa aikin da kake na gwamnati ba wakilin addini kake a matsayin kana musulmi. Matsayin kana musulmi, aikinka na gwamnati ka zama wakilin addini ga wannan aiki ta ƙarƙashinka. Kar a cutar da addini, kar a sa hannu a cutar da masu addini. To ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala wanda ya kai ka wannan kujerar. Don duk duniyan nan in ba don shi ba, wallahi ba wanda ya sai aza ka kowace kujera, komi ƙarancin ta ko. To mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Babu shakka na daga cikin mugu-mugun rashin lahiya wanda bai da magani in ba mai shi ya tuba ba, shine rabkana game da abin da ya shafi addini. Rabkana ga abin da ya shafi addini ya fi komai haɗari a cikin rashin lahiya. Rabkana game abin da ya shafi addinin ka da rayuwarka kamar yadda addini ya tsara maka, na daga cikin siffa ta siffofin kafirai kamar yadda Allah ya ambata subhanahu wa ta'ala. Shi ne Allah ya ce zalika, wannan, bi annahum, cewa su wa'inda sun ka rabkana, sun ka riƙe duniyan nan ita ce abin riƙo gare su, sun ka riƙe siffa irin ta siffar kafirai. Allah ce bi annahum mustahabbul hayatad duniya, Sun zaɓi rayuwa ta duniya ita ce rayuwa gare su. In dai ba duniyan nan ba, ba abin da yake zama a gaba gare su. Babu wani aiki wani za su yi. In dai daga ina kake? Duniya, neman duniya. Ina za ka? Neman duniya. Mi an nufin ka? Neman duniya. Wani guri gare ka? Neman duniya. To sun ka zaɓi rayuwar duniya ita ce rayuwa gare su, sun kamanta da rayuwa ta abadiyya. Wannan rayuwa ƙarataccen rayuwa ta, amma sun ka zaɓe ta mai gushewa, mai ƙarewa, kuma nan kusa take. Sun kamanta da rayuwar lahira, ita ce matabbata ta rayuwa. Allah, wallahu la yahdil qawmal kafirin. Allah baya shirya da mutane waɗanda suke kafirai, sun yi jifa da addininsu, suna izgili da addininsu, suna izgili da masu addininsu. Allah ya ce ula'ika, wa'innan masu wannan siffa, wa'inda sun kai rungumi rayuwar duniya ita ce rayuwa gare su. Baba Allahu ala qulubihim, Allah ya kawo rufi ya sanya akan zukatansu. Ba lokacin da za a karanta musu gaskiya su ganta su yi amfani da ita, ba lokacin da za a nuna musu ga hanyar da ta dace su bi, ita ce miƙaƙƙiyar hanya, kar su bi ƙananan hanyoyi karkatattu. Amma saboda Allah ya sanya rufi, ba za su gane hanyar ba. Bayan wa absarihim, Allah ya makantar da idanunsu ta inda za su je su nemo gaskiyar, ta inda za su je su sauraro gaskiyar, ya makantar da idanunsu. Wa ula'ika, Allah ce wa'annan masu wannan siffa, humul ghafilun, su ne rabkanannu ga abin da ya shafi addininsu, ga abin da ya shafi rayuwarsu ta addini. Bale a'a, ana sahiba yanzu masu wannan ɗabi'a da Allah ambata sun sauka daga zamansu ɗabi'u na mutane, har ma Allah ya sanya siffarsu ta ɗabi'o'insu irin na dabbobi, kuma ko dabbobi kila ma masu ɗan hankali hankalin. Daga cikin siffofi kuma Allah ce haƙiƙa walaƙad zara'ana li jahannama kathiran minan nas min aljinni wal ins. Allah ce mun halitta mafi yawa, kathiran min aljinni wal ins, mafi yawa daga aljanu da mutane. Mun halatta mu mi? Mun halatta mu wata jahannama su, mun wakiltar da su ga aikin da zai sababar da su shiga wata jahannama. Saboda mi? Allah ce lahum qulubun, suna da zukatu, amma la yafqahuna biha, ba zukatun da za su fahimta ba, ba zukatun da za su gane gaske su yi amfani da ita ba, ba zukatun da za su gane wane ne addini ingantacce, ba zukatun da za su fahimta da su wane ne ya halicce su, kuma don me ya halicce su, menene makasudin halittar su. Walahum a'yunun, Allah ce suna da idanuwa, la yubsiruna biha, ba su dubi da idanun, dubi na gaskiya, dubi mai amfanin da su ranar alkiyama. Walahum adhanun, Allah ce wa'annan siffofin kuma na mutane suna da kunnuwa, amma la yasma'una biha, ba su sauraren gaskiya da abin da ke amfani su na kware a duniyar su da kuma abin da ke amfani da su a lahirarsu, ba su sauraren ta. Allah ya ce ula'ika, wa'annan kal an'am, Allah ya sifa su kamar dabbobi, kamar dabbobi wa'inda dabbobin wata dabba ta gida ta fi ma wani mutum hankali. Ƙarshen ta ma sai Allah ce bal, kai ba haka bane, humul adallu, sun hima dabbobi bacewa. Domin dabba idan ta saba daga gida, mai ita tafi daji ta kubce, in ta fito daga dajin babu inda za ta tsaya sai wannan gidan. Kowace dabba ta in dai ta san mai gidan, kuma da ta ji ɗumin mai gidan, to za ta yi kuka. Wa'annan dabbobin sai Allah ya ce sun mahi mutane hankalin wasu mutane. Don mi? To kaga wani mutum Allah ya halicce shi, amma shi rayuwa karanka shi, rayuwar shi ma bai amfani da ita ba, ita karankan rayuwarsa bai azata ga turbar da zai amfani da jikin shi ma nashi a wahalce.
Babu tunani, babu hankali. Allah ya siffanta da wa'annan mutane ce kal an'am, kamar dabbobi. Yace balhum adall, sun hima dabbobin bacewa. Da wani bai san wanda ya halicce shi ba, bai san don me an ka halicce shi ba. Ka kalli rayuwar wani, to me yake nema duniyan nan? Don bai san, bai barkata ma komai rayuwa ta da komai duniyar ba. Hatta da abin duniyar bai amfani da shi, bai amfani da kai ne ba. Kai kalli halin wasu, yanda ƙwaya ta gigita su, ta hirgita su, ba su san wanda ya halicce su ba. Allah ta'ala ka shirya da mu. Na'am. Wa mimma asbabul ghafla, na daga cikin dalilai wa'inda suke sa rabkana ga abin da ya shafi addini da abin da ya shafi rayuwar ta duniya, wadda za su nemi abin da za su gina addini da shi. Al-ghaflatu anil maut, rabkana cewa za a mutu, rabkana da cewa lalle za ka mutu. Wa darul akhirah, kuma da rabkana cewa ka manta da gidan lahira. Da ka san za ka mutu, bayan ka mutu, da ka san akwai kwanciyar kabari, da ka san akwai kwanciyar kabari, da ka san akwai tashi alƙiyama, akwai tara ku gaban Ubangiji, da ka san akwai tambayoyin da za a yi maka kuma tilas sai ka ba da ansa, da baka raba kana ga abin da Allah halicce ka don shi ba. Wa darul akhirah, kuma kasancewa ka raba kana cewa gidan lahira tabbat sai ka zo ta, ko ka ki ko ka so sai ka zo ta. To yanzu ta rage naka. Lahira dai gida biyu ne, akwai wuta, akwai aljanna. Kuma duk aikinka da ka aikata ma kanka a nan rayuwarka ta duniya shine zai baka gidan da za ka shiga ranar alkiyama. Ka kwatanta ɗabi'arka, ɗabi'unka da rayuwarka da irin ƙoƙarinka ga addini, kana da shi ko baka da shi. To kwatanta aikinka, shin aikin zai sanadin shigarka aljanna ko zai nisantar da kai daga aljanna? Na'am. Shine rabkana daga mutiya, da rabkana daga mutuwa, ko kuma rabkana wato daga manta da gidan lahira. Daga ciki Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari na siffofi game da wannan rabkananu. Ya ce innal ladhina la yarjuna liqa'ana, Allah ce wa'inda ba su ƙauna haɗuwar mu da su, ba su son su haɗu da mu, in ji Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda mi? Waradu bil hayatid duniya, sun amince, sun yarda rayuwar duniya ita ce rayuwa. In dai za a rayu duniyar nan a sami abin da ake so ko ta halin kaka, to babu matsala. Akwai ko matsala wallahi, dan da ka san lahira, ka san abin da Allah lahira, da baka tsaya ka dogara ka mai da dogara ka gaba ɗaya ɗinta ba a wannan gidan na duniyar. Lallazina la yarjuna liqa'ana, Allah ce wa'inda ba son haɗuwa da mu. Me yasa bawa bai son haɗuwa da ubangijin shi? Dalilin da yasa bawa bai son haɗuwa da ubangijin shi, don bai aikata abin da Allah ya aikata ba, bai bi umarnin manzon da an ka turo mishi ba, an ka ce yayi koyi da shi game da ibadar da Allah ya halicce shi don ta, bai yi ba. Kaga yanzu yana jin bai son da ya mutuwar, yana jin tsoron mutuwar. Don mi? Bai tanadin na kame komi wanda zai girba ranar alkiyama ba. Wa radu bil hayati dunya wa tuma'annu biha, Allah ce kuma sun ka natsu game da wannan duniya, hankalin shi kwance, shi bai ba ruwa ne tunda yana cikin koshin lahiya. Yanzu duk abin da ya ga damai na kware da ba na kware ba, shi babu ruwa ne. Halal da haram duk zai tara, kowane irin abu a dai tara, a dai samu kuɗi, a biya bukatoci na duniya, ai abin da a cikin rayuwar duniya. Wace hanya ya kamata nemi kuɗin, babu ruwan shi. Ya ya samu kuɗin, babu ruwan shi. Ina zai sa su, babu ruwan shi. Ya manta da kuɗin idan ya same su, Allah zai tsare shi ranar alƙiyama. Komi yawan adadin kuɗinka, wallahi Allah zai tambaye ka da naira mafi ƙaranci, ina ka same ta, wace hanya kai ka same ta ka tara kuɗin. To ba ka gaya ma Allah dai ƙarya.
Don ta ƙare daga nan duniyar. Bayan an tambaye ka ya ka tara su, kuma tambaya ta biyu, yaya ka kashe su, a ina ka sa su, a ina ka sa su? Kuma dole sai ka faɗa, sai ka faɗi yadda ka tara su min hillin wa hirmin, sai ka faɗi yadda ka kashe su shi ma min hillin wa hirmin, ka inda ka tara su in ta haramun in ta shi ɗaya dalili. Aikinka da ka yi kowane irin aiki ne mugu a nan duniyar, aikin alkhairi ba, har wannan yinin ya ƙare kuma wannan dare ya taho, haka ka zamna hatta a taka leƙin har mutuwa ta zo maka. Li'annaha madat fi ghairi da'a, domin wannan daren da yinin sun wuce ba tare da ka zama mai yin da'a zuwa ga Allah ba. Shin yanzu awalam tatazawwadu minha, ya bawan Allah, shin yanzu ba za ka nemi guzuri ba? Awalam tatazawwadu minha, ba za ka nemi guzuri ba don tafiya lahira? Ai yanzu in za ka tafiya zuwa wani gari ko wata ƙasa, ka bar garinku za ka tafi wani wuri ko mota za ka shiga, ai ba ka taya empty, babu ko naira cikin aljihunka, ko za ka yi? Babu. Bayan kuɗin mota ne, sai ka bar abin da za ka ci ga hanya. In ma dawowa za ka yi, sai ka rage abin da za ka dawo ga hanya. Nan duniya kake wannan ha jirga jirga. To yanzu ya kai bawan Allah, sai ma an ce ka nemi guzun zuwa lahira, sai an ce ka nemi guzuri wanda za ka tafi da shi lahira. To menene guzurinka? Shine ayyukanka na kirki, ayyukanka na ƙare, yin da'a ka zuwa ga Allah gurgudun ikonka, yin da'a da biyayya zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, shine babban guzurin da zaka riƙa ka tafi lahira da shi. Don me? Don yi amfani ka. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha, ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadi, wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadi. Kowane rai yayi tunani ya dubi wani guzuri ya aje makan shi don gobe, gobe alkiyama. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadi. Kowace rai, ni ko kai ko ku, mu tsaya mu yi tunani na kware, tunda mutuwan nan mu take biɗa, wallahi ba buɗe muke yi ba, ita ce ke neman mu. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntu fi burujil mushayyada la tadri nafsun li ayi ardin tamut. Rai ba ta san inda za ta mutu ba. To me yasa kullum ba za ka riƙe guzurin ka kana tafi da shi duk inda ta same ka? Da kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, fa innahu mulaqikum. Tabbas za ka haɗu da ita, za ta haɗu da ku. To me yasa ya ku ban Allah ba za mu tsaya mu nemi guzuri ba? Muna ta halguwa a cikin wannan duniya faniya ƙarara wadda Allah ya zarge ta. Bancin da Allah ya ce duniyan nan duk walakantar ta wani Allah, sai abin da sai ambaton Allah da masu ambaton Allah da abin da ya kamata su kuɗi ba walakantacce a cikin wannan rayuwar ta duniya ba. Sai mu riƙe ta abin tattali, abin tanadi, mu manta da gidan malakira. Allah ta'ala shi gafarta mana. Na ce falam ka sani annaka gafil, in kana wannan sifa, wannan sifa, to kai rabkana ne, kana cikin rabkana, ka rabkana. Fal iktiraru fi dunya, kaga ruduwa game da wannan duniya ta ruɗe ka, wal ingibas da nutawa a cikin duniya, ka nuta ido ruhe kana abin da kaga dama a cikin duniya, ko waye ba ka yi baka tunani. Fi shahawatiha, ka nuta a cikin sha'awar duniya. Wani ya ce sababun kabirun, wani sani, wani dalili babba ne saboda mi lil gafla game da abin da shafi rabkana. Sai Allah ya ce to zarhum, ku ƙyale su, ya kulun, su ci duk abin da suke ci, wa yatamatta'un, su ji daɗi irin daɗin da suke ji a nan duniya, wa yalhimul amal, kuma gurace guracen aikin su ya za su gobe kaza za ka yi, in ka samu kuɗi gida kaza za ka yi, a wace shiya kaza kaza za ka yi, kaza za ka yi, hatta a takalake har mutuwa ta zo maka. Sai Allah ce fa sawfa ya'lamu, da sannu za su san abin da suka aikata maka kansu. Fa sawfa ya'lamun, da sannu za su san abin da suke aikata maka kansu. Ya kai bawan Allah, Shin man kana al-mautu ɗalibahu, wanda ya zama mutuwa ke neman sa, kaifa yatalazzal qarar, yaya zai ji daɗin tabbata a wannan duniyar? Duk wanda aka ce mutuwa ita ce, ka kiyaye mutanen da sun ka mallaki dukiyoyi, sun ka fitar da zakka, yau suna nan abincin yini guda wallahi wani bai da shi. Sun riƙe ta, sun hana zakat, suna ganin dubarar su ce da azancinsu tabbasu, suna ganin in sun ka ɗiba sun ka basuwa to ta rage. To bai san mai bashe ta ba, shi ga bashe ta. Wanda ya basuwa ya ce ka ɗiba ka yi, ya ce shi zai mai maka, to ya za ka ji tsoro? Arzikin nawaye nashi ne, kuma ya ce ka ɗiba ka basuwa, ka bi umarni kawai ya kai bawan Allah. Komi yawan su fiti su alisa ba kalisi ba, kowace miliyan tana da naira 25,000. Lisa ba ko miliyan na gare ka ko tiriliyan na gare ka ɗiba, ba bayan Allah da Allah ce ka ba, haƙƙin su ne Allah ce ka ba su, ba haƙƙin ka ba ne. Allah ce ka ɗiba ka ba su. Na'am, ya ce wa man kana rahila lil akhirah, shin ya kai bawan Allah wanda zai tafi rahira, zai bar duniya, kaifa yattakhidhu dunya daran, ya zai riƙe wannan duniya gida abin tabbata? Eh, Allah ya qaumi, ya ku mutane, innama hadhihi hayatud dunya, abin sani wannan rayuwar da muke cikin ta adu ta duniyar nan, mata'un, wallahi komai tsawonta Allah ce mata'un, dan jin daɗi kaɗan ne. Duk yanda zaka zamana a wannan duniya ka ji daɗi, in an kwatanta shi da gidan aljanna, jin daɗinka na duniya na saƙon saƙon na bisa ga jin daɗi na aljanna, wanda tashi kai ta gwagwarmaya, wa fi zalika falyatana, ka tashi kai ta gwagwarmaya don neman gidan aljanna. Allah ta'ala ka ba mu ikon aiki don ka, ka tsarkake mana ayyukanmu. Na'am, ya ce wa inna darul akhirah, gidan lahira, hiya darul qarar, shine gida matabbaci wanda in ka shiga baka hita har abada. Nan ko duk ya ka tsaye ka shekara 200 in ma kana yi a nan, to amma ka diba shekara can ba a hita, an ka cewa an shiga, an shiga na. Idan komai ya ƙare, za a zo da mutuwa a tsakanin wuta da 'yan aljanna, a kiraye 'yan aljanna, daga yau babu mutuwa, an yanka ta, babu ta. Jin daɗin da suke ciki 'yan aljanna sai su ƙara jin daɗi. A kire 'yan wuta, ina 'yan wuta? Yau babu mutuwa, daga yau an yanke mutuwa. Baƙin cikin da suke ciki sai ya ƙara ƙaruwa gare su. Allah ya kare mu da baƙin cikin lahira, Allah ya ƙara kare mu. Idan muka sani ya kai bawan Allah, ana al'umru kasir, wallahi rayuwarka takaitatta ta, takaitatta ta, bari alfahari da ita, bari kuri da ita, takaitatta ta, don ba faɗa ma ran da za ta ƙare ba. Rayuwar takaitatta ta. Wal hayatu mahama qalat fa hiya zawal ila zawal, rayuwa komi tsawonta za ta gushe, za ta tafi kenan. Saboda haka wa annama mata al hayatu dunya qalil, haƙiƙa rayuwar jin daɗi na rayuwar duniya to jin daɗi ne kaɗan. Fa yana ashabul ghafla, ina mutane masu raba kana, min ayyamihim lati tambi, masu raba kana daga kwanukansu da suke wucewa ba su damu ba. Wa amaruhum tafut, rayukansu za ta ƙare. Wa abdanihim allati tubla, ko kana nan duniya dai jikinka zai tsufa. Fa kullu sagirin, duk abin da yake ƙarami, ya kabur, zai girma. Wa kullu kabirun, duk abin da yake babba, ya mutu, zai mutu. Wa kullu awwal, duk abin da yake da farko, lahu akhir, ka sani yana da ƙarshe ya kai bawan Allah. Saboda ka fal hayatu duniya, rayuwar duniya, kulliha lahazatin, duk rayuwar duniya misalin ta a wurin Allah kamar kibta girata. Duk kafin rayuwar duniya kamar kibta girata a wurin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala zai tambayi yan wuta, qala kam labistum, shin kwana nawa kun kai a cikin ƙasar nan? Shekara nawa kun kai? Kwana nawa kun kai? Adadin sinina, shekara nawa kun kai gurgurun ƙididdiga ku na shekaru? Qalu labithna yawman, ce mun zamana da yini guda ko rabin yini. In ko ka shekara 1000 a nan duniyar, zaka ga kanka cikin kabari kamar maholki, kamar dai kila saƙon guda na ka kwanta ka zama a wannan duniyar. Fas'al adi qala, ya ce illa bisum illa qalila, ai ba komai kun ga zama ɗan lokaci ne kaɗan.
Law annakum kuntum ta'lamun, da kun san cewa za ku zo lahira, da kun sani. Allah ce afa hasibtum, yanzu kai bawan Allah kana tsammanin cewa annama khalaqnakum abathan, afa hasibtum, yanzu ya ban Allah kuna zaton cewa, kana zaton cewa Allah da ya halice ka, khalaqnakum abathan, Allah ce mun halice ku banza ne don ku ci abinci, ku ji daɗi, ku more, ku sakata, ku wala, ku yi duk abin da kuke aikata a duniya. Wallahi ba haka ba ne, ba haka ba ne. Wa annakum ilaina la turja'un, kuna sun tsammanin cewa duk ganin mulkinka da kuɗinka da ɗaukakarka da sarautarka ba za ka kuma a wurin Ubangijinka ba, za ka kuma a wurin Ubangijinka, za ka koma. Allah ta'ala shi gafarta mana. Ya Allah ka tsarkake zukatunmu, Allah ka tsarkake zukatunmu. Allahumma ati nufusana taqwaha fa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma ati nufusana taqwaha fa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق ولي أمرنا، اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى وخذ بناصيته للبر والتقوى برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمنا في بلادنا، اللهم آمنا في بلادنا، اللهم آمنا في بلادنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم قض هوائجنا، اللهم قض هوائجنا، اللهم قض هوائجنا وهوائج من طلب منا الدعاء، وهوائج من طلب منا الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض يا إلهنا وإله كل شيء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقوموا إلى صلاتكم رحمكم الله سبحانه وتعالى.